A cikin kwata ne ya sa shi daɗa tsala ihu ya kuma nutsu a guri ɗaya. Mutane suka taru a kansa suna ta yi masa sannu. Daga nan aka wuce da shi gida yana kuka yana cewa shi da Tinene har abada ko a lahira baya so. Washe gari an tashi da hadari garin, an tara abubuwan ɗiban ruwa a gidan su Tinene. Shigowa da gudu tai tana cewa, "Iya, inna, ku zo mu je, ana sadakar shinkafa a gidan mai unguwa." Iya da inna suka zari hijabi suka fice. Tinene ta shiga ɗakin inna tana bincika ayar da ta fara soyawa jiya ta siyarwa. Cikin sa'a ta ci karo da botikin ayar, da sauri ta ɗibi ƙulli 5 na 50 kenan ta fice ta yi gonar baba. Tana zuwa ta same sa yana aiki, yana ganin ta ya ɗago kai kafin ya ce, "Tinene, kin taho ne?" Tinene ta ce, "Eh baba wallahi." Kafin ya ce, "Tinene, kin taho ne?" Tinene ta ce, "Eh wallahi. Matanka ba sa tausayin ka, gashi ko abinci ma na ga babu wacce ta kawo maka, kuma tun asuba kake gona." Baba ya murmushi yaƙe wanda ya fi kuka ciwo kafin ya ce, "Kar ki damu Tinene, ni dai buri na ki ciki ƙoshi." Tinene ta miƙa masa ƙullin aya ɗauri biyu, ta riƙe uku ta ce, "Baba ka ci, inna ce ta bani saboda murnar sadakar shinkafar da mai gari yake yi." Baba ya ɗago da sauri tare da ajiye fatanya ya ruga gidan mai gari da gudu. Kafin ya ƙarasa ya hango iya da inna da shinkafa a kansu, akalla za ta kai mudu biyar biyar. Baba ya tsaya har suka iso gurinsa kafin ya ce, "Ikon Allah, ku ce haɗaya muka samu, ashe dama sun riga da sun haɗa baki." Suka ce, "Aiko malam, sai dai ka yi haƙuri don bar har mun siyar." Baba ya ce, "Wato ku naku arzikin, nawa kuma banza ko?" Suka wuce suka bar sa a gurin har baba ya juya ya ji muryar mai gari wanda ya girme baba, yana da shekaru 58 a duniya, ga furfura da ta cika masa zagayen bakinsa da kansa. Mai garin ya ce, "Malam, zo mana." Baba na zuwa mai gari ya sanya aka kaɗo masa shinkafa mudu 20. Jikin baba na rawa ya durƙusa har ƙasa ya fara yi wa mai gari godiya tare da yi masa fatan alkhairi. Mai gari na murmushi ya ce a haɗo wa baba da manja da magi. Baba kam ya ma rasa bakin godiya, sai ya fashe da kuka ana bashi ya yi gida. Yana shiga ya samu Tinene ta dawo, ya kira ta kafin ya ce,
"Yar baba, maza ki kai min kayan nan ɗaki na, ungo makulli ki adana min, kin ji?" Tinene ta karɓa ta kai ɗakin baba ta ajiye ta kulle, ta dawo masa da kiɗinsa. Kallo iya inna ta yi kafin suka tafa tare da cewa a hayye. Wani ƙaramin yaro ne ya shiga ya durƙusa ya ce, "Ana sallama da malam." Malam ya ce, "In ji wa?" Yaron ya ce, "Mai gari ne, yana nan a waje." Cikin safin nama baba ya fice ya samu mai gari zaune a gindin bishiyar darbejiya. Baba ya tsugunna ya gaida mai gari a karo na biyu. Mai gari ya yi masa nuni da ya tashi za su yi magana. Baba ya cire takalman kana ya zauna a kai kafin ya ce, "Ina sauraron ka." Mai gari ya dan gyara babbar rigarsa kafin ya miƙa wa baba 2,000 da ke hannunsa ya ce, "Ka yi cefane, mancewa na ban baka ba ɗazu." Baba na fara'a ya dinga godiya. Gyaran murya mai gari yayi kafin ya ce, "Ina neman wata alfarma a gurinka." Baba ya ce, "Ai ba babanmu maganin kukanmu, ko me ka faɗa ta zauna." Mai gari ya yi murmushi kafin ya ce, "Auren yar gurinka nake nema, wato Tinene." Kunnen baba ne ya ba da dum. Daga ƙarshe ya juyo suka yi ido huɗu da mai gari, ya ga fuskarsa cike take da farin gashin baki, ga wani uban furfura da ta mamaye kansa, bakinsa baki tsabar shan taba da kowa ya san yana yi, bugu da ƙari ga jajayen haƙora. Baba sun koyar da kansa ƙasa kafin ya ce, "Zan yi shawara." Mai gari ya ce, "In dai ta maganar gari ne a gandu take, ba za mu ba ta girki ba. In dai ta maganar girki ne a gandu take, ba za mu ba ta girki ba." Baba dai ya riga ya yi gaba don san baya jin kira. Yana shiga gida ya ga babu kowa a tsakar gidan. Ɗakinsa ya buɗe ya shiga tare da kwalawa Tinene kira. Da sauri ta shigo tana cewa, "Baba, me aka kawo mana?" Murya irin ta mai kama da kuka, ba dai kukan yake ba, ya ce, "Tinene zaki aure a ƙauyen nan ne?" Tinene ta ce, "Kutumar uba baba, ai sabo kake, ni da na ce maka a garin masu jar fata zan yi auren."
Gaban baba ya ba da ras, ya yi kamar mai shirin kuka, sai ya dake kafin ya kuma cewa, "Tinene, garinku fa garinku ne, babu ɗan adam ɗin da zai yarda ya bar tushensa." Tinene ta daka tsalle tana tafa hannu tana cewa, "Wallahi baba."
Samarin garin nan duk tsaka tsami suke, don haka ni ba na son su. Wannan karon ta ba Baba dariya. Ya ce, "Ke Tinene, yaushe rabon da in ga kin yi wanka?" Tinene ta turo baki gaba a shagwaɓe ta ce, "Uhum, ai ni ina yawaita kwaskwarima, kaga kuwa ko dan binni albarka." Baba na washe baki ya ce, "Ai kuwa ko ɗan binni albarka." Baba na washe baki ya ce, "Ai kuwa, amma ina so mu yi magana da ke zuwa anjima da daddare." Tinene ta ce, "To Baba." Ta miƙe ta fice. Inna da Iya kowace ta siyar da shinkafarta, don tun a hanya suka siyar suka ƙulle kuɗinsu a hannun zani. Da Baba ya ga yamma ta yi kuma ya san in har ba kuɗin cefane ya ba su ba, babu mai kwatankwacin ko tausayin ɗora girki. Ya ƙwala wa Tinene da ke bayan gida tana aikin nawa wato kwaskwarima kira. Tana zuwa Baba ya ce, "Maza gwaji shinkafa rabin mudu, ga manja da magi ki girka mana. Na shigo da karare maza, dare na yi." Tinene ta amsa da to kafin ta miƙe, kasancewar duk gigiwarta ta iya girkin su na ƙauye saboda tare wani lokacin suke yi da Iya. Bayan ta haɗa wuta ta ɗauko tukunya ta tittili manja da uban yawa. Duk suna zaune suna kallon ta, gashi Baba ya fice. Ruwa ta ɗibo madaidaici ta zuba kafin ta ɓare magi ta sa ta jajjaga attarugu mai uban yawa, a cewar ta shaye-shaye da romo yau za ta yi. Ta rufe tukunyar tana jira ta tafasa. Tire ta ɗauko ta tsince shinkafa. Duk cikinsu babu wanda ta kula ta. Ficewa yawon ta ba tare da ta yi tunanin ruwan zai iya tafasa ba. Ƙofar gidansu ta tsaya ta sami tsinke ta ja layi ta fara yar gala-gala. Kasancewar wutar kara ce bata wani daɗe da fita ba ruwan ya tafasa. Inna ta shige ɗaki, Iya ma ta shigewar ta ɗaki har ruwan ya ƙone saboda uban kararen da ta tila a ciki. Sai da ta ji an kira magrib sannan ta dawo da gudu tana cewa, "Iya, wai kun zuba min shinkafar ne?" Iya da ta fito alwala ta ce, "Tinene, akwai wanda kika ba jira ne?" Tinene ta murgwaɗa baki ta kuma hura wuta ta ƙara ruwa. Cikin ikon Allah ruwan ya tafasa, ta wanke shinkafar ta zuba. Baba na shigowa abinci na tsotsewa, ta zuba masa a kwanon silba da ta ga ana saka masa. Ta kai masa ɗakinsa. Ba ta yi tunanin yin sallah ba saboda ba ta gabanta. Burinta shine ta ji maganar da Baba ya ce za su yi. In ba ta Bayan ta kai wa Baba abincin, ita ma ta zuba nata. Tana shiga bayi su Iya suka leƙo suka ɗibi nasu suka koma da gudu cikin sanda. Sai da Baba ya kammala cin abincinsa kafin ya ƙwala mata kira. Amsawa ta yi tare da rugowa da gudu tana cewa, "Baba, gani yanzu na fito daga bayi." Tana shiga ɗakin Baba ta nemi guri ta zauna. Baba ya kalli Tinene kallo na tsanaki ya fara jin anya. Tinene dai fara ce, duk da rashin wankan da ba ta yi hakan bai hana ta haske ba. Ga ta da dara-daran idanu da gashi Allah ya yalwata ta da gashi, uwa uba kyan diri. Ajiyar zuciya Baba ya kana ya ce, "Tinene, na san kin san ba kya son ɓacin raina ko?" Tinene ta gyaɗa kai. Baba ya ce, "Na yi miki miji, ina fatan za ki amince da zaɓin da na yi miki." Har za ta fara yi masa haukar tata ya kamo hannunta kana ya zaunar da ita. Cikin ƙasa da murya ya ce, "Zauna ki ji wani sirri." Tinene ta turo baki gaba. Baba ya fara da cewa, "Ki fara ƙirga abin da zan faɗa maki. Kin ji?" Tinene ta ce, "To Baba." To Baba ya ce, "Jar miya kullum, shinkafa da miya duk Juma'a, ga tantakwashi duk Juma'a, ki sa kayan sallah kullum, kuma a baki kuɗin kashewa kullum." Cikin zumuɗi Baba ya ce, "Kin amince? Bayan haka ma har kaji za ki dinga ci, gashi ana yin awara kullum a gidan." Tinene na rufe ido ta ce, "Eh Baba." Ta miƙe tana taka rawa. Baba ya ce, "Dama mai gari ne ya ce a nema masa aurenki." Tinene na washe baki ta ce, "Ka je ka ce na amince, a ɗaura ko yanzu." Baba ya buɗe baki yana kallon Tinene kafin ya ce, "Babu kunya ko?" Muryar Inna da Iya ya ji a bakin ƙofar suna cewa, "Wallahi malam za ka yi aikin da na sani. Budurwar 'yar taka ka ɗauke ta ka ba wa tsoho mai majina, anya ka yi mata adalci kuwa?" Iya ta ce, "Tinene, kul kika yadda wallahi mai gari ya girmi babanki." Tinene ta miƙe tana rawa haɗi da cewa, "Don kun ga za ni gidan jin daɗi shine kuke baƙin ciki. Ni abin da Baba yake so ni ma shi nake so.
Baba na washe baki ya ce saura manya su shiga ciki. Washe gari bayan an sallar asuba gari yayi haske, suna cikin karin kumallo yaro ya rankaɗo sallama. Iya da inna da baba suka ansa. Yaron ya ce wai ana sallama da baban Tinene a waje. Baba ya ce ka ce ina zuwa. Yaron ya koma gurin mai gari da ya aiko sa. Baba ya san mai kiran, kawai dai yana gudun ya tambaya a ce mai gari ne su iya su haushi da masifa. Hakan ya sa shi cewa yana zuwa. Yaron na tafiya iya ta ce ba dai mai gari ba ne yake neman ka. Baba ya haɗa kai ya haɗa rai kamar wanda aka yi wa mutuwa kafin ya ce kun ga ba na son hasada da baƙin ciki, dan na ga alamun kuna neman targatsa min shirin da Allah ya haɗa. Iya da inna suka tafa hannu suna cewa a hayye. Baba ya miƙe tare da ɗaukar buta ya wanko hannunsa kana ya fice gurin kiran da mai gari ya yi masa. Yana fita ya sami mai gari zaune akan icen da ke ƙofar gidansu. Baba ya yi masa sallama kana ya miƙa masa hannu suka gaisa. Mai gari na washe baki ya ce Allah ya sa na tako sa'a. Shi ma baban na dariya ya ce aiko ta amince. Mai gari ya ɗaga hannu sama yana yi wa Allah godiya a ransa ya ce dama na san hakan za ta faru. Ai malam ya ce min aikinsa ba na wasa ba ne. Saura ya yi min aiki akan zamanta a gidan, wato a kafe min ita kar ta matsa ko nan da can. Baba ya taɓo mai gari saboda ya ga yayi nisa a tunani ya ce yanzu dai saura maganar iyaye na gaba da mu. Mai gari ya ce gobe insha Allah zan turo da 50,000 kuɗin sadaki. Na gode malam, na gode. Baba ya ce ai mu ne da godiya, amma fa 50,000 ta yi yawa, ai sai a ce siyar da yarinyar zan yi. Mai gari ya ce kar ka damu, na barka lafiya. Maye gurbin gurin zaman da mai gari ya tashi baba ya faɗa kogin tunani, shin su iya har cikin zuciyarsu ne ba sa son auren Tinene da mai gari ko kuma wasa suke? Tsaki yayi to in ma ba sa so ai ba su za su zauna mata da shi ba, don haka mai sa a fasa wannan auren sai dai idan Tinene ce ta ce ta fasa. Baba ya yi nisa a tunani ya ji maƙocinsa Malam Adamu ya yi masa magana. Ɗago kai baba ya kafin ya ce a Malam Adamu yaushe ka dawo daga Lagos ɗin? Malam Adamu ya ce ai jiya na sauka, na zo wucewa ne na ganka ka rafka uban tagumi. Baba ya ce kai dai bari wallahi wani lamari ne yake neman ɗaure min kai kuma sai da na yi abin yake damuna. Malam Adamu ya nemi guri ya zauna kana ya ce malam wani lamari ne kenan? Baba ya ja dogon numfashi mai cike da damuwa kana ya ce wai fa mai gari ne yake son Tinene gashi har na bashi ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Adamu ya ambata cike da takaici ya ma kasa magana sai ya ɗau tsawon mintuna kafin ya ce kana nufin zaka aura wa ɗiyarka mai gari? Baba ya saurin gaɗa kai alamar eh. Malam Adamu ya ce kayi kuskure don wallahi gidan wahala zata. Na rantse maka da Allah kai da kanka sai ka tausaya wa rayuwar Tinene. Baba ya tagumi kafin ya ce Malam Adamu menene mafita? Malam Adamu ya ce mafita ɗaya ce, ka nisanta ta da garin nan, muddin tana nan kuwa ba a bashi aurenta ba to wallahi daga kai har ita ko ruwa ba za ku sha ba. Baba ya kuma rikicewa yayi kamar zai fashe da kuka ya ce to ni yanzu ina zan kai yarinyar nan, na shiga uku na lalace. Malam Adamu ya ce babban baƙin ma shi ne duk matan da ka gani a gidansa kafe su yayi, in har ba shi ya ce fita ba babu wacce ta iya ta fara yunƙurin fita. Tashin hankali iya tashin hankali baba ya shiga har wani uban gumi yake. Ya miƙe tare da yi wa Malam Adamu godiya ya nufi gida jiki babu ƙwari.